إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Kagan bai yiwuwa. Duk fa wannan fa masu son duniya, a ta kashe juna saboda abin duniya. To ka kashe shi saboda ka zama wani, to ka zama wani, shi ya mutu. Bayan da ka zama wani, an ce shekara 4 ko shekara 8 ayas, ka gama zama wanan, ka dawo kaman baka yi wanan ba. Da kai da baka yi ba ka zama ɗaya. Kila duk kuɗin da ka sata an ƙwace, in dama sun kama ka da laifi. In kuma na halal ma ka samu dai shikenan, kila kana ci, kana ci, kana ci, ba wannan daman kuma ya ƙare. Amma kafin kuma a samu wannan daman fa, an rabu da Allah Maɗaukakin Sarki. Allah kiyashe mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu sosai. Wannan addu'a ne wanda kowa istiqama dole kowa ya roki haka. Wallahi babu wanda aka yi ma alƙawarin cewa yanda imaninsa yake haka zai mutu. Kowa sai ya roki Allah Maɗaukakin Sarki, saboda zallan nan da kake gani is a reality. Yau kana ganin kana saiti, gobe sai ka gan ka kauce ma saiti. Ba dan komai ba, akwai viruses da yawa, kwaɗayin abin duniya, wani jarabawa daga wajen Allah, wani abu, wani abu. Dole sai ka roki Allah Maɗaukakin Sarki. Babu alfahari game da cewa kana kan gaskiya. Wallahi babu alfahari. Babu wanda ya fi ƙarfin shaidan ya zamar da shi. Nawa ne suke kan gaskiya da duniya ta rudar da su? Nawa ne suke kan gaskiya duniya ta rudar da su? Duk jarabawan da zai samu rabu da Allah, kada Allah ya samu ganshi a rayuwarmu. Kuma mu jaddada niyyar mu, mu roki Allah, saboda Allah yana tare da waɗanda suke da ikhlasi. Allah yana tare da waɗanda suke saboda shi. Duk wanda ya saboda Allah, Allah bai kunyanta shi. Kakka nema abin hannun kowa, babu wanda yake da arziki da zai baka. So da yawa faɗin gaskiya sai ya zama abin tsoro. So da yawa, so da yawa faɗin gaskiya sai ya zama abin tsoro.